Eh, gaskiya ana rubuto wasiƙu ba sa ƙirguwa, suna da yawa fiye da kima. Sai dai ka san ko da mutum mata 100 ne suka rubuta, wanda Allah ya rubuta maka za ka zauna da su, su ne za ka zauna da su. Amma duk da ce an yi ɗin, za ka ga duk da haka dai ana yin wannan nacin dai da makamantansu. Sunana Muhammad Tukur, sunan mahaifina Adam, sunan kakana Abdullahi. An samu wannan sunan na Almanar saboda masallacin da nake limanci da kuma makarantar da nake jagorantanta da ta shahara da sunan, to sai sunan ya bi ni. Ni an haife ni ranar 3 ga watan 10 na shekara ta 1970 daidai, a wani ƙauye da ake kiran shi Fan Lo ko Lo Fan, wato a ƙasan Birom kenan, Fan District na ƙaramar hukumar Barikin Ladi a jihar wato Plateau. Ni dai ba Platani ne, a ba Platanin cikin ƙabilun Bororoji masu yawan ƙauran nan, masu kitson nan. Domin har lokacin da nake firamare ina da wannan kitson. Na yi makarantar firamare a Rezek Primary School wanda take dab da ɗoro a tsohuwa. Sannan daga baya na fara a Lofan Hekan School. Nan na fara aji ɗaya, aji biyu, sai na koma Rezek ɗin da yake muna ɗan ƙaura haka. Daga nan sai na tashi na koma Ɗorawan Babuje ina shekara 9. To nan ne na gama primary, sai na zamu izu 30 na Alkur'ani. To da aka yi gama sai na yi common entrance, na ci jarabawa wata makaranta da ake kiranta Nakam Memorial School da kuma abin nan Government College Jos. To daga baya na sauya ra'ayi, sai na ce ni Larabci zan yi, shine na yi Alin Iliya Memorial School a nan Yantaya a cikin garin Jos. Sai aka buɗe haya Islam ta Izala ta Sarkin Mango a ƙarƙashin Sheikh Sama'ila Idris Zakariya, Allah gafarta masa, Allah ji kanshi da rahama. Sai aka buɗe ta a Rafin Fa. Sai muka zamanto mu ne farkon ɗaliban haya Islam ta Izala ta Jos. Ina gamawa, Sheikh Sani Yahya Jingir hafizahullah, wanda shine shugaban Izala yanzu, sai ya ce lalle kar a sake ni, sai aka bani ofa a matsayin in koyar. Hey, a take suka ɗauke ni ina koyarwa a makarantar. Na koyar na shekara ɗaya zuwa 1990 daidai, sai na samu zuwa Jami'ar Musulunci ta Madina, inda na je na yi karanta fannin shari'ar Musulunci, wato shari'a law. Na yi shekara 4, na yi digiri ɗina na farko. Bayan na dawo a shekara ta 1994, sai na je na yi bautan ƙasa a ƙasar Benue. Benue nan a can ƙasashen Agatu, ɓangaren Agatu, wato shine Ogule Agatu. Na yi shekara ɗaya a nan. So da na gama sai na dawo, sai na yi aiki da wata ƙungiya da ake kiranta Almuntada Al-Islami Trust, wanda take muni ne na huɗu wajen aiki wajen karɓanta, da su Muhammad Suleiman na Sultan Bello, limamin Sultan Bello hafizahullah. To bayan na aiki shekara 6 a 1996 na fara aiki, na gama 2001. To sai daga nan ne aka turo na riƙe ɓangaren da'awa, wanda ita ce yanzu ta koma Alfurkan, ofishin Alfurkan da yake Alu Avenue. A take ni sai na koma Kano din na yi shekara 6. Shine a shekara ta 2001, 2001, sai suka mun transfer daga can zuwa nan Kaduna. To a nan ne da na kafa Almanar nan ta fara tafiya ta yi rassa. To shikenan sai na koma na yi digiri na biyu, wato a Sudan, wato a garin Adduem, Jami'atu Baktur Rida. Sai na yi shi ma digiri na biyu a kan shari'ar Musulunci. To daga na dawo, bayan na gama a take kuma sai na daɗa jonawa, sai na yi digiri na uku, wato PhD kenan, doctorate degree a kan shi ma shari'a ɗin.
Gaskiya malamai da suka mun tasiri a rayuwa da ba zan iya mancewa da su ba, gaskiya akwai Sheikh Abdallah Idris. Wani malami ne ya gama jami'ar Madina, ɗan Ghana ne amma ya zauna a Jos. Nan Allah ya mai rasuwa. Na ƙaru da shi matuƙa, na matuƙa. Na ƙaru da Sheikh abun nan Abdulaziz Yusuf, na ƙaru da shi Malam Isa Pele. Idan ka zo haya Islam kuma, na tasirantu da Sheikh Ismail Idris matuƙa matuƙa, da yadda yake wa'azi, da yadda yake tsara wa'azi, da yadda yake ɗaga murya yake saukar da shi. Na tasirantu da shi ƙwarai da gaske, da yake a gidan shi na zauna, Allah ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Na tasirantu da yadda salon yadda yake wato rera baitutuka. Kifa nabki min dhikra habibi wa manzilin بسقط اللواء بين الدخول فحوملي فتوضها فالمقرات لم يعف رسمها بما نسجدها من جنوب وشمالي. Na tasirantu da shi. Sannan na tasirantu da Sheikh Sani Yahaya Jingir. Mutum ne idan yana maka wa'azi za ka ji kaman allura yana shigan zuciyanka. Allah ya ba shi kalmomi, ya ba shi magana. Na tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Na karu da Sheikh Alhassan Sa'id da Malam Hassan Dikko ƙwarai da gaske, Dr. Hassan Dikko, saboda su wajen ɓangaren Larabci da balaga da nahau da suka koya mana. A wajen fikihu kuma gaskiya a haya Muslim na tasirantu ƙwarai da gaske da Sheikh Hassan Sa'idu Jingir wajen fikihu. Akwai ni Malam Hassan Idris yana gangare, na tasirantu da shi ƙwarai da gaske wajen adab. Idan ka zo wajen malamai na Madina, gaskiya gaskiya akwai malamai hamshakai da na tasirantu da su ƙwarai da gaske wajen tafsiri, irin su Jubran, irin su Jurdi, irin su Shamsani wajen karantar da aƙida da makamantansu. Waɗannan malamai na gida na tasirantu da su ƙwarai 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 da gaske. Gaskiya a ɓangaren mata, tambayan da aka fi yi mun shine akan abin da ya shafi jinin al'ada da rikice-rikicenta. Wata za ta je ta sha ƙwayoyuka saboda takaita haihuwa ko kuma saboda tsarin haihuwa, sai al'adanta ya rikice mata, ya burkice mata. To irin wannan an fi yin waɗannan tambayoyin a wajen mata domin su ne masu yin al'adan. A ɓangaren maza kuma an fi yin tambayoyi a kan wato waɗansu harkokin kasuwanci, halaccinsu ko rashin halaccinsu. Ina yin wa'azi da Fulanci ƙwarai da gaske, harce na ne. Harce na ne. Ina na yi huɗu ba da Fulanci, sannan idan muka je wajen 'yan uwa Fulani ko wajen wayar da kansu ko lokacin aikin haji da waɗansu abubuwa da gidajen rediyo, duka ina yi da Fulanci. To ka san gaskiya na sha wahala akan waɗansu ayoyi. Dalilin wahalan kuma, ina makarantar allo, kaga su Warshu suke yi. So kuma in aka tashi makarantar allo zan tafi makarantar Islamiyya nan dai a Alin Iliya ɗin nan 'yan tayan. To can su kuma da Hafsu suke yi. Nan da Warshu, nan da Hafsu. To idan na zo makarantar allo sai ku riƙa yin surorin da karatun Hafsu yadda aka koya mu a can. To na sha wahala wajen walau alƙa ma'azira. To shi a makarantar allo malami yana ce mu idan na ce walau alƙa ma'azira, ya ce walau alƙa ma'azira, walau alƙa ma'azira. Ni ko ce walau alƙa ma'azira, malamin na allo ya gyara mu ya ce walau alƙa ma'azira. To he ummanta da yake wancan na Hafsu ka san ya fi sauƙin cafewa a harce. To na sha duka sosai akan wannan, malai ce ina ɓata Ƙur'ani. Walau alƙa ma'azira, ni ko wance walau alƙa ma'azira. To gaskiya na sha duka akan wannan ƙwarai da gaske. Na yi kiwo matuƙa matuƙa matuƙa, na yi kiwo, na yi noma. Duka waɗannan sana'o'i guda uku ɗin mahaifinmu bai yi wasa da mu ba. Kamar yadda shehin musulunci Bin Fodiyo ya ce wa Fulani ku yi karatu, ku yi noma, ku yi kiwo, to duka mun yi su gaskiya. Don nakan yi kiwon garke ɗaya shanu sama da 100 ni kaɗai a damina da rani. Zan iya kiwata su da izinin Allah subhanahu, sai dai An ɗan yanzu gwagwarmaya da ɗan gajiya da hawa tsaunuka ba kamar da ba ne. Ko ni ne yanzu ɗin yanzu 'ya'yan da na haifa su za su yi, ko da a dajin ma nike. E, gaskiya ni wasanni uku na yi a rayuwata. Na farko na yi wasan ƙwallo sosai, na yi wasan gudu. Sannan a Madina na yi wasan, tun a Jos ina da club ɗina na taekwondo. Wannan abin na karate ina da shi har a Madina, ina da nawa group ɗin haka da magamantansu. Kuma na yi coaching, an bani abun na ID card, na yi coaching ɗin gym a Madina wanda mu muke lura da gym ɗin da wanda za su shiga su ɗaga su yi menene, duk mu muke lura da su gaskiya. A'a, ni ina buga baya, defender. Ina buga baya kuma ina buga bakwai can tsakiya. Eto, ina da iyalai, Allah ya azurta ni da iyalai. Ina da iyali huɗu, ina da yara 12. Eh, gaskiya ana rubuto wasiƙu ba sa ƙirguwa, suna da yawa fiye da kima. Sai dai ka san ko da mutum mata 100 ne suka rubuta, wanda Allah ya rubuta maka za ka zauna da su, su ne za ka zauna da su. Amma duk da ce an yi ɗin, za ka ga duk da haka dai ana yin wannan nacin dai da makamantansu. Yawanci mutum yakan yi burin abu wanda wani sa'i bai samuwa, amma har yayi burin shi. Eh to, gaskiya na fi shan irin kunu ɗin nan wanda ake yin shi da muna kiran shi gaibal da Fulanci. Za a yi shi ka gan shi kamar fura ne haka, a kwaɓa shi sai a zuba nono a ciki. Na fi shan irin wannan gaskiya. Sannan na biyu na fi shan fate, duk wani abu wanda yake da ganye a ciki, to ina waɗannan abubuwan gaskiya yawanci ina su na fi so. To, ni gaskiya na fi son adalci da gaskiya. Duk mu'amalan da za a fito a yi ta da gaskiya tsakani da Allah. Na tsani yaudara da ƙarya da ha'inci. Yaudara da ƙarya da ha'inci. Ka ga mutum a haka yake, he daga baya ka tarar ba haka yake ba. To na tsani irin wannan. Eh to, gaskiya babban abin da nake sha'awa a yanzu shine in ƙara dai mu ƙara bunƙasa ɗalibai. Domin gaskiya alhamdulillahi mun samu ɗalibai da yawa a ta hannunmu wanda suka yi karatu a hannunmu. Akwai masu masters, akwai masu PhD, akwai wanda yake taso, akwai mahaddata Alkur'ani da yawa ba sa ƙirguwa. To babban buri shine mutum ya yawaita irin waɗannan ɗaliban su zamanto su ne abun buga misali, su zamanto su ne shugabannin gobe wanda ake kyautata a samu gyara da adalci a ta hannunsu, saboda sun karanta bokon kuma sun haɗa da addinin musuluncin, ba wai bokon zalla ba ne. Wallahi tun da na tashi koyarwar nan nake so, kuma Allah ya ajiye ni a kai ɗin. Ban taɓa yin nadama a kan shi wannan koyarwan ba. Sai dai daga baya sai na sa son soja a zuciyata, amma daga baya alhamdulillahi dai abinda dai iyayen mutum suka mai addu'a a kai, to shi ɗin ne, shi ne wannan koyarwa ɗin gaskiya tsakani da Allah. Kuma ana kai ɗin, kuma duk inda rayuwa take bana jin daɗi in ba na koyar da al'umma na zauna a gabansu ba. Domin nakan iya barin komai nawa. Za ka ga nan da Jos nakan yi shekara ban ga 'yan uwa ba, saboda ban san wani tsarin da ne na koyarwa in ga na tsallake shi. Sannan zan iya haƙura da abinci saboda lokacin koyarwa ya zo, ba zan iya tsallake wannan ɗin ba. Ina iya haƙuri da komai akan lalle in tabbatar in ga koyarwar nan da na tsara na koyar da al'umma shi.